Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a yau a wani sabon bidiyo. Mun kawo muku wata sabuwar fassara mai suna Taraliya. Wannan fassara dai ta fito ne daga kamfanin Algaita Dub Studio, kamfanin ku mai farin jini. So ga shi nan mun kawo muku ita. Sannan wannan fassara ita ma tana ɗauke da maƙullan sirri, ko in ce wannan bidiyo da muka saka yanzu da kuke kalla, yana da maƙullan sirri guda shida. Maƙullan sirrin ma ba wasu mai yawa ba ne. Ga su nan za ku gani, yawanci zero zero sun yawa, amma ba na faɗi ba. Amma dai abu mafi muhimmanci, ka tsaya kalli bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ɗaukar maƙullan sirrin. Ga su nan maƙullan sirrin, wannan rubuta, wannan lambobin da kuke gani suna wucewa, wanda ake wurgo suna wucewa, to su ne maƙullan sirrin wanda sun zama kamar key ne na wani ɗaki. Idan dai ba da ma'ana, idan kamar yanzu aka baka ko a hotel ka je, baka da izinin shiga ɗakin nan sai da key ɗin buɗe shi. To shi ma haka wannan bidiyon dole sai wannan makullin sirrin zamancin key ɗin ne, kilan buɗewa ne, password ma'ana. A kun dai gane ma me ake nufi da password dai, kowa na ga ya gane. So wannan password ɗin, ko in ce wannan makullan sirrin, dole sai da su wannan bidiyon zai buɗe, mai suna Taraliya. Wannan fassara ta fito ne daga kamfanin Algaita Dub Studio. Sannan fassara ba sabuwa ba ce, tsohuwa ce, amma tana da kyau. Fim ɗin yana da kyau gaskiya sosai, kuma akwai abin al'ajabi. Ina ga dai wasu mabiya Algaita Dub Studio na ga sun kalle shi dai. Ina ga wasu ba a ce ba su kalle shi ba, ko kuma akwai wanda sun kalle shi, akwai kuma wanda ba su kalle shi ba. Duk wannan fim ko da ma mutum ya kalle shi, na ga an daɗe da fassara shi, amma fim ɗin yana da kyau sosai tunda yana da sauran quality shi, yana da haske, kuma za ku ji daɗin shi, za ku ji daɗin kallon shi. So saboda haka shi ya sa muka kawo muku shi. Kuma mu abu na farko, kuma a ce abu na biyu zuwa abu bai wuce abu biyu zuwa uku ne suka sa dalilin suka sa muka kawo muku shi. Kasancewa ba mu taɓa kawo shi ba, kuma kasancewa fim ɗin ya jima, ba kowa ba ne yanzu, ko da ka search a YouTube ba lallai ba ne ka same shi. Kuma muna tunanin wasu mutanen ma yanzu ko da ma sun taɓa kallon shi, za su ga ya zama musu sabo. So wannan dalilan shi ya sa muka kawo muku shi. So saboda haka ku ƙoƙari ku tsaya ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin fim ɗin yana da kyau sosai, ƴan uwa. Wato wannan tasha dai, idan kuka duba tun daga farko har ƙarshe, ka zo ka duba duk wasu fina-finan da na saka, na san fim ɗin suna da kyau. Ko da fina-finan da Algaita ita ce ta fi kowane fim, ta yi kowane kamfanin fassara fina-finai, to ba kowane fim nata ba ne nake kawowa, saboda na san a sati Algaita yakan fassara fim ya kai 10 wani abu. To cikin wannan fina-finan wanda aƙalla a sati yana fassara fim ya kai 10 wani abu, bai wuce na zaɓi biyu ba, kuma suna da kyau sosai. Saboda haka ƴan uwa, mun gode.